Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine sati na farko da tashar Salam TV Najeriya za ta fara gabatar muku da shirinta na musamman akan makomar matasa, wanda shirin zai karkata musamman akan al'amuran da suka shafi rayuwar matasa, bambancin jiya da yau, da kuma tsarin da ake ganin kai tsaye zai gina rayuwarsu zuwa wani mataki da insha Allah za a samu kyakkyawar gobe a kowane mataki na rayuwa. Shirin namu ne ya zaƙulo bijimi, bayan haka zaƙwaƙurin ɗan siyasa, mutum wanda yake sananne a mataki na bada gudunmawa, Comrade Mahmud Isa Kuki, wanda a wannan zamanin da duk mutumin da yake harkar social media, mu'amala da gidajen jaridu da kuma kallon channels channels na talabishin, zai san fuskar Malam Mahmud a mataki na bada gudunmawa musamman irin wannan. A mai girma Comrade, ga ka a shirin matasar makoma a yau. A taƙaice, masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu za su so su ji takaitaccen tarihin gwagwarmayarka da kuma ainihin wato mataki na rayuwa da matsayin da yanzu kaddara ta aje ka kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko na godiya da wannan gidan talabijin mai albarka na alfahari, wanda ɗan arewa zai alfahari shi, musamman Bahaushe musulmi, kuma a cikin bijiman gari Kano Dabo. Muna fatan wannan gidan TV ba ma iyaka Najeriya ba, ya buwaya a duniya a san shi.
Allahumma.
Muna fatan ya ɗaukaka ɗaukakar da ba a tsammanin wani gidan rediyo ko gidan TV zai samu ɗaukaka a Najeriya irinsa ba.
Allahumma.
Muna fatan Allah ya tabbatar da shi, ya ƙara masa ɗaukaka da daraja da buɗi.
Amin ya hayya kai.
Da farko dai wannan maudu'i da aka bani na matasa, kafin bayani, ni dai sunana Mahmud Isa Kuki. Kuki gari na a cikin Bebeji Local Government. A nan aka haife ni 1973 a Kuki Primary School ne karatu. Babana mutumin Kura ne, amma dai su ne malamai na farko a Kuki Primary School. Nan na yi, daga baya kuma na dawo Kano na yi karatu a Ma'ahad Sheikh Mahmud Borno Littafizul Quran.
Masha Allah, masha Allah.
Nan ma na yi. A taƙaice dai har na zo na yi legal ma. Saboda kasancewa lokaci a kurace, wannan shi ne ɗan takaitaccen ɗan abin da na ba, saboda maudu'i yana da faɗi, musamman matasa. Matasa su ne ƙirjin bayan al'umma yanzu a duniya.
A masu kallon mu, takaitaccen tarihi na Comrade Mahmud Isa Kuki kuka saurara daga bakin shi kansa jagoran matasa, musamman akan sha'ani da ya shafi ƙungiyoyi. A Comrade, a Najeriya, wacce ita ce ƙasar da muka taso, bayan haka muka girma, a ƙaddarar kuma rayuwa ta ci gaba da kasancewa a ɗaya shi wannan yanki namu na ƙasa Najeriya. Alal hakika, daga barin mulkin Turawa zuwa yanzu, Najeriya za mu iya cewa a mataki na siyasa an shiga wani hali, musamman na rashin tabbas a kowane mataki.
Eh, gaskiya ne.
Fannin da ya shafi mulki da kuma duk wani abu wanda yake ya haɗa alaƙa ko layi da ci gaban al'ummar wannan zamani. A gogaggen dan siyasa ne kai, bayan haka masani, mutumin da ƙaddarar rayuwa ta sada shi da kusan gwagwarmaya a matakai da yawa. Yaya kake kallon rayuwar matashin Najeriya, musamman mutumin Arewa a wannan zamanin, a kuma ƙasar mu Najeriya?
Abin da yake duba rayuwar matasa a Najeriya, sai dai in ce musu Allah sarki, domin suna kan haɗari, suna kuma kan wani gwadabe mara kyau.
Lamarin akwai tausaya.
Ba zan manta ba, marigayi Malam Aminu Kano, wata rana ya taso daga ofis ne ko daga unguwa ya dawo, ya zo daidai Gwammaja Junction, sai aka taso yara yan firamare yan Gwammaja wanda ina za su wuce. Sai ya gan shi ya sa yana hawaye, sai ya ce, aka tambaye shi, ya ɗanka da ya ce, ya yaran da ke taso masu tasowa, domin rule ɗin da aka ɗora Najeriya kanta, yaran da taso za su sha wahala.
Allahu akbar.
Saboda haka duk mai hankali ya duba zai ga cewa gaskiya matasa suna kan haɗari. Da farko haɗarin shine hana su dama Da za su motsa su suna da tunani fiye da waɗannan tsofaffin, tunanin su irin na da ne.
Masu shekaru, eh.
Ga baki ɗayan ka duba ga dukkansu tunaninsu tsohon tunani ne.
Na. Ƙwarai.
Amma dai na yin wannan tunanin. Kullum tunaninsu wuta, ruwa, titi.
Wanda ya kamata a ce daga samun damar su zuwa yanzu.
An wuce na duniya. Ka ba yaro shi kuma ya fi ka tunanin, ko ɗanka ne yanzu, ɗan ƙaramin yaro yanzu ka ɗauko ma waya, abin da zai yi wallahi kai ba za ka iya ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ƙwaƙwalwar ma ba irin tasu ba ce.
Malam Mahmud, a sau da yawa a taƙaice ba na datse numfashinka ba, afwan.
Na. Na, na.
Sau da yawa akwai, ina ganin kusan mako 2 zuwa 3 da ya wuce, hirar da Daily Trust Nigeria take yawaita yi da kai, kiran yanka ga matasa shine a shiga siyasa, a tsunduma cikin sha'ani na iko a cikin me hikimar ka ta mai da tunaninka akan samun dama ga matashi?
Na. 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 Yawa, ni tunanina shine gaskiya matashi su ne su iya gyara Najeriya. Da dai matashin ka zauna kana hira shi baya da burin ya tara kuɗi da yawa. In ka ga ɓarawo mai tara kuɗi tsoho ne wanda zai tara kuɗin da sun fi ƙarfin rayuwarsa. Amma matashi shi kullum me zai yi wanda zai burge al'umma? Ko kayan matashi ya sa zaka buɗe sai yake fito a gan shi ya burge. Ko kwalliya ko to shi burinsa me zai kawo a ci gaba.
Ba wai
Shi kuma idan dama ta zo masa hannunsa, ina da abu biyu. Na ɗaya, ina da lafiya, ina da ƙwari. Bayan kuma haka yana da tunani ba irin naka ba, tunaninsa na duniya mai take ci gaba yanzu a duniya.
Gogewar da ƙwarewar ba.
Me zai yi, me zai kawo a ƙasarsa abin da duniya take alfahari da shi. To duk lokacin da Najeriya suka hakura wannan dattijan suka hakura suka ba da matasa dama, wallahi za su iya gyara Najeriya. Wai duk wanda ya ce wai Najeriya kaza kaza kaza, ka duba Yakubu Gowon yana shekara nawa ka bashi mulki a Najeriya? Murtala yana shekara nawa? Ina jin Yakubu Gowon Najeriya yana 33 ne, ina jin dai 33 ne zuwa 34.
Gaskiya. Eh.
Amma kuma ya yi shekararsa 9 yana mulki kuma ya yi da ake so.
Shekarunsa na wannan lokacin.
Matashi. Amma ka duba daga kansu waye aka taɓa bawa dama matashi ya riƙe wani abu a Najeriya wanda za a jarraba shi aka me yake faruwa. To amma me yake kawo ka? Laifin matasa ne.
Yasa yawa eh.
Matasa abin da ya sarce laifin su ne. Har yanzu ana amfani da matasa wajen ba su ƙwaya. Har yanzu ana amfani da matasa wajen ba su kuɗi.
Musamman akan sha'ani na siyasa.
Har yawwa sun ki tsayawa su hankalta su yi wa kansu karatun ta nutsu. Idan matashi ya ce naƙi yau kaza, ɗan siyasa bai sai ja ni je in jagale siyasa ba.
Zan ƙwarai ƙwarai.
Na yi karatu, na yi digiri, ina da fasaha, ina da ilimi, har kawai wani shashasha ina jin ma a ƙauyensu bai gama wayewa ba ya zo ya zama sanata ko wani abu, shi ke nan ya ɗebe ni kawai na masa ihu na casa shi.
Eh. Kuma duk dai masu wannan abun za ga matasa ne.
Matasa ne.
Duk inda ka ga irin wannan convoy ɗin za ga matasan su ne dai waɗanda ake irin wannan.
Yauwa, matasa su ne, su ne ake wannan kuma.
Eh.
To lokacin da kuma matasa suka ja daga
Suka kafe.
dole sai an ba su dama. Ba idan ba su ja daga ba ka da ta jan su. Su taso su manyanta su iyo ‘ya'yansu mai a yi musu haka. Amma idan suka miƙe, wallahi za su nemi mafita kuma za su kawo Najeriya ci gaba. Hanyoyin da za su bi su samu dama suna da yawa. Farko dai abin da ke so kawai shi matashi kullum tun daga unguwarsu, tun daga abokansa, ‘yan uwansa, abokan zamansa, ya rinka nuna musu ba shi da ƙasa kamar Najeriya. Kuma ƙasarsa ga abin da ya lallace da akwai arziki ba babu ba, amma ƙasar ta ci koma baya.
Ƙwarai ƙwarai.
Wacce dama zai bayar domin ya gyara ƙasarsa? Yana tunasar da kai tun baka buƙata, yana jan hankalin ka, wancan shi ma yana jan hankalinsa. To in Allah ya yarda aka samu haɗin kai, matasa suka farga, suka miƙe, wallahi dama za ta zo hannunsu. Idan kuma dama ta zo hannunsu, wallahi sai an ga ci gaba.
Mai girma comrade, sau da yawa matasan suna da muradai ko buri na su shiga sha'anin iko na wannan zamanin, musamman harkar siyasa, wanda kusan ragamar shugabanci a kowane mataki a yanzu za ka ga dole sai ka bi ta tsanin siyasar za ka kai ga cimma wannan gaci.
Na. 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 Eh. Eh.
Wace hanya ko layi kake ganin shine mafi sauƙi da zai sada su ga cikar muradai ire-iren wannan?
Na.
Ganin cewa duk wata hanya da za ta sauƙaƙa musu kai ga gaci, musamman a irin wannan sha'anin, su waɗannan dai dattawan da su ne jiya, su ne yau, su ne kuma suke burin ci gaba da tafi da ragamar ƙasar a gobe in Allah subhanahu ta'ala ya ara musu dama a buƙatar su.
Na. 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 Na.
Wace hanya kake ganin za ta sauƙaƙa musu cikar wannan mafarkin?
To hanya ta farko shi ne dai matashi na ɗaya je yi karatu. Idan ya yi karatu kuma na biyu ya yi ƙoƙari da daɗi da ba daɗi. Ya dawo ya rinƙa duba tarihin irin su Malam Aminu Kano, irin su Abubakar Rimi da sauran mutane matasa ba su da komai.
Ƙwarai.
Ban manta ba wannan tun 82 correspondent na BBC ne ke cewa ya ga Rimi na yawo hanyar Gwarzo ne ko hanyar ina ne ne? Hanyar Wudil.
Hanyar Wudil.
Shi kadai a mota yana ba da fassa yana kwamfiyar.
Shi shi kaɗai tilo.
Shi kadai. Shi kadai. Ka san yanzu an riga an lalata matasa da kuɗi. Kuma an lalata siyasa. Matashi bai da komai yanzu an ce ɗan takarar gwamna sai ya kawo miliyan 100 zai kaza ko miliyan 50 ko na.
Subhanallah.
Saboda haka so dole su za su yi, su suka saci kuɗin ƙasa kuma su suke da dama. In ma ba za su yi ɗin ba kai za su ɗauko su ba kashi ma wannan kuɗin zai kai musu abin da kake so. To amma matashi idan Allah ya taimake shi ya miƙe yana gwagwarmaya, wallahi mutane 'yan Najeriya matasa suka sami gamsuwa da cewa wannan mutumin ya samu dama zai mana hidima, za su taimake shi.
Dama.
Ɗauki misali, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kirarin cewa ba shi da kuɗin da zai yi kamfen da waye waye.
Muhammadu Buhari, eh. Eh, a wancan lokaci.
Amma ka duba za ka 'yan Najeriya ne suka riƙa sayan kati suna tura masa.
Ƙwarai, an yi wannan lokacin.
Domin kawai ya zo ya mulke su.
Ƙwarai da gaske, sa rai ne kuma.
Saboda sun yarda da shi zai a kansu yake wannan abu a Fatikas. A ɗan Najeriya yadda ya ba da kuɗi don ka zo ka mulke shi. Kaga kenan yana ƙoƙarin cewa waye wanda zai iya taimako shi, taimakon sa ya fito da shi daga cikin halin da ke ciki. To once matasa suka haɗa kai, suka fito, suka jajirce, suka cire kwaɗayi da shaye-shaye da jagalin siyasa, ƙasar su ce a gabansu ko kuma a'a al'ummarsu za su ceto akan halin da suke a ciki. Za su ga nasara, za su sha wahala amma za su sha nasara. Kuma duk wanda ya ci gaba a duniya, gwagwarmaya sai da aka sha wahala sannan aka samu ci gaba. Amma idan aka zauna aka ce a kaza kaza kaza, to haka zai ta tafiya. Saboda haka har yanzu matashin Najeriya bai makara ba.
Comrade. Comrade.
Ya miƙe insha Allah zai ga ci gaba.
Mai girma Comrade, da yawa tunanin matasan ya raunata a yanzu, musamman akan abin da ya shafi siyasar wannan zamani.
No. No. No.
Saboda suna ikirari ko suna yawaita furta cewa sun yi ire-iren wannan hoɓɓasan da kai kake magana a kansu a yanzu.
Eh.
Don ganin sun tura mutumin da suke sa rai cewa in Allah ya ara masa dama ta jan ragamar ƙasar nan zai taimake su don cikar nasu mafarkan.
Gaskiya ne.
Har ta kai jallin da a yanzu duk wani matashi da yake musamman arewa, lamarin ko in ce ƙalubalen ya fi kusan tasiri a arewa. Yanzu da yawa matasanmu akwai waɗanda ke rantsuwa da Alƙur'ani cewa ba za su kuma ɓata lokacinsu wajen ganin cewa sun yi bidari sun bi rana don tasa wani mutum ɗaya tilo ya kai ga gaci ba, saboda sau da yawa suna ganin in sun yi haka nasararsu tasa ce da kuma iyalansa shi kaɗai.
Eh, gaskiya ne.
Wannan ya zare musu sha'awa ko tunani. Me ya kiran yanka da kuma ƙarin haskenka akan muhimmancin shi kansa zaɓen, wanda yanzu za mu iya cewa tazaranmu da kaɗa ƙuri'a ta ƙasa gaba ɗaya, ma'ana babban zaɓe na 2023, muna wani mataki da a koyaushe zai iya kasancewa.
No, no. Eh, gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Me ya kiran yanka, sannan kuma wane layi ne kake ganin zai taimaki tunanin matasa wajen zaƙulo waɗanda za su taimake su wajen cikar wannan muradin?
To, ni kira na ga matasa shi ne, na ɗaya wannan tunanin da suke yi su ajiye shi. Domin abin da suna ce su ajiye shi, da yawa hakan dama da suke ake faɗa tana faruwa. Amma ka gaya mun wannan matashi ne ya zama gwamna ɗan shekara 30 ko ya zama shugaban ƙasa ya wofantar da Matasa.
Matashi. Babu.
Duk wanda kaga ya samu damar ya zama wani abu, dama tsohon ma'aikacin gwamnati ne ko kuma tsohon ya san kansa ya kuma dama duk gwagwarmaya da su ake a ƙasa. Amma kamar yadda nake faɗa, nake cewa matasa su haɗa kai su fitar da wani suka tabbatar da cewa za su taimake su. In suka tabbatar da haka kuma inda gaske suke, matasan wallahi za su yi. Ai ba gashi na kawo misali, kuɗi ba aka riƙa sayan kati ana tura ba da aka yi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To saboda haka in ka duba dama shi ba matashi ba ne.
Ko a wancan lokaci.
Ko yawwa, ba matashi ba ne. An jarraba shi na da ganin cewa kamar yana da gaskiya.
Yana cikin masu nagartar da a duk ƙasan ma ta yadda shi ne kaɗai zai iya.
yawwa, nagartacce ne zai yawwa, To tun da an jarraba an gani, yanzu da an makara. Misali yanzu duk wanda ya fito mulkin Najeriya an ka duba wanda matashi ne za ciki, duk ba matasa, matasan babu su. To amma wace hanya matasa ya kamata su yi biyo?
Shi kansa wajen mara wannan
yau su yi maganin Yawwa, matsalar su.
matsalar su.
To abu biyu ne. Na ɗaya, na farko, illar da aka a Najeriya shine raba kan 'yan Najeriya. Akwai addini, akwai kuma kabilanci. Wannan yana tasiri. Duk lokacin da aka ce kabilar Yarabawa, Inyamurai, Hausawa, matasa su haɗa kai su yi sabuwar Najeriya, haɗin wannan kan ba ƙaramin aiki ba ne, saboda an riga an yi amfani wajen farraka su shi ne.
An jefa wani ƙabilanci.
To amma yaran suna yin karatu kuma sannan suna ganin ci gaba na duniya.
Ƙwarai. Wanda za ga ƙananan ƙasashe.
Kuma yawwa, kuma sannan bayan haka akwai hanyoyi na midiya yanzu da suka karu wanda za a Yawwa.
Iya awareness. A wayar da kan juna,
za a nuna matasa wannan tunanin an daina shi, ga abin da ya kamata a haɗu. Mun ba mu da kamar Najeriya. An taɓa hira da malami na Kano, aka ce uwa ɗaya al'umma ɗaya Najeriya. Ya ce eh, ya yarda uwa ɗaya al'umma ɗaya, amma kowa ya san gidan ubansa in dare ya yi.
In ji Malam
In ji malami ya uwa haka yi faɗa. Misali a lokacin da ake son su. Saboda haka in ka duba za ka cewa har yanzu ba a makara ba. Idan har Allah ya sa matasa suka fahimci cewa in ba tashi suka yi suka miƙe ba, haka za a yi ta tafiya suna koma baya, kuma su ne ƙashin bayan al'umma, da su ake taka bayansu ake cin zaɓe, domin kaso 85% cikin 100 wanda suke ɗora shugaban ƙasa ko shugaba, duk da wani ɗan siyasa a Najeriya, matasa ne. Dan akasarin ka duba ma yanzu, in ka je wajen filin zaɓe za ka ga duk matasa ne.
Ba wasu.
Dattijai ma suna gida, wani ma wani ta da wani je wahala ba saboda ya gaji. Amma matasa ne suke sai su wuni, matashi zai kai har ƙarfe 10 dare. Kai, da akwai lokacin da nake ganin ma wasu yara, wallahi sai wajen asuba suka dawo, suka ce ai raka, wai an ce a kasa a tsare a raka. Saboda haka sai da suka je suka kai har ofishin jam'iyya na local government, suka zauna suka ga yadda aka yi da kuri'a su. In ba matashi ba zai haka?
Babu gaskiya.
Ba matashi. Matashi shine zai iya fitowa ya jajirce, ya ba da lokacinsa, ya ba da rayuwarsa domin ya cimma nasara. To amma gaskiya matasa suna kan hadari gaskiya, saboda abin da ya sa abu biyu ne ke bin su. Ɗaya, an nuna masu talauci, kuma bayan haka ga tsoro. Kullum matashi gani ke in ma ya fito ya yi kaza ya zaɓi, ko kuma ya yi abin ma ba zai samu biyan buƙata ba. Amma dai kullum na kiran matasa gaskiya su dage, wallahi su karatun ta nutsu, su tsaya su nutsu, su haɗa kai, su yadda za su yadda za su ko amma dai lokaci zai zo insha Allah.
Dan ganin cewa Akwai wani kadabi ko ta gaba da kai a ranka kake ganin ƙwarai da gaske za a iya tsintar kai.
Za a iya tsinta kai haka, wallahi lazim za a yi haka, za a yi haka. Saboda abin da ya sa ai an ce idan mutum ya sha gumu ta gumu, Dole tana sa mutum ya ba kansa mafita.
Eh, mugun mutum.
Abin da muke jin tsoro shine ɗabi'a ɗan adam ne in ya shiga cikin musiba yana neman kansa mafita. Lallai ne haka yana faruwa. Dan ɗan adam yanzu misali, yanzu in ka sa dabbobi a A cikin wannan studio ɗin na gidan talabijin na mai albarka, ka kulle su ba ci ba sha, haka za su haƙura har su mutu. Amma ka kulle ɗan adam ba ci ba sha gani,
Duk inda zai nemo
sai ya nemo wa kansa mafita. A'a, haka zai dinga bai zai haura zai sai ya nemo wa kansa mafita. To ɗan adam in dai cikin wani hali ina nemo wa kansa mafita. To amma da yawa ƙasashen duniya ka duba gani da suka yi cikin irin wannan hanyoyin ko kuma wannan halin, ai sun nemo wa kansu mafita. To amma har yanzu matashi ɗan Najeriya abin tsoron shine shi in ya tashi zai nemo wa kansa mafita mai kyau ne ko mara kyau. Dan da yawa ɗan Najeriya ya shiga cikin wannan halin, mai ko in nemo wa kansa mafita mai kyau, abin tsoron sai in nemo wa kansa hanya mafita mara kyau. Misali yanzu bandit da kuma kidnapping da ake da sauransu.
Matsalar wa?
Ai ana danganta shi da cikin matsatsi da ake shiga da sauransu. Da wahala ta rayuwa da abubuwa ya sa mutane su koma cikin wannan abubuwan. To amma ƙasashen duniya da suka shiga cikin hali irin na wannan matsi, haka suka bi hanya suka nema kansu mafita?
Wace hanya Eh.
Ai ba hanya ba nan ba ita ce mafita ba. Ai ka zauna kai tunani me ya kamata ka taimaki kanka, ka nema kanka mafita. Wallahi sai Allah ya kama. In za ka zauna ka ce kaza kaza kaza, to haka za ta tafiya. To saboda haka ina kiran matasa a Najeriya. Dama sun fi kowa dama a Najeriya.
Har yanzu.
Wallahi, amma sai sun tsaya sun yi nutsu, sun wa kansu karatun ta nutsu. In suka yi, wallahi za su samu mafita. Wallahi azimu sai ka ga cewa nan gaba duk wani dattijo da ka sani ko wani babba da ka sani, tsohon ɓarawo wanda ya saci kuɗin Najeriya ko kuma riƙe wani makami a gwamnati sama da shekara 50 ya saci kuɗi ya dawo zai gwamna ko wani abu, wallahi sai an daina wannan yayi. Wallahi sai an daina wannan yayi.
A ƙasar mu Najeriya.
Wallahi azimu sai an daina.
In dai za a jajirce.
In dai za a jajirce. Yani shi wanda zai fito ya san ba ko aka bashi ba. A'a, tsaya tsayin daka ya zo ga abin da ake so. Matashi ne zai yi. Amma na fata Allah ya sa ko ba maraye ‘ya'yanmu da ƙannenmu su taso su miƙe da tunani mai kyau akan su nemo wa kansu mafita mai kyau.
Amin. Amin. A mai girma comrade.
No.
A shirin nan alal haƙiƙa
No. No.
kamar yadda muka faɗa a maudu'in farko ya fi karkata ne akan rayuwar matashi.
No. No.
Kuma alal haƙiƙa zafin taɓarɓarewar rayuwar ya fi karkata a nan arewa.
No. Sosai.
Don za mu iya cewa idan muka yi kusan kamar mai da fahimtar mu ko tunaninmu akan wani yanki da ke kudancin ƙasar, wanda ala kulli halin mu muna kallon yaya ci gaban can yankin yake, wani kuma irin sauyi su suke samu da mu, wanda a nan arewan za mu iya cewa a zahirin gaskiya tun daga kusan kamar mutuwar wasu iyaye ko wasu jagorori waɗanda suke 'yan arewa zuwa yanzu kusan abubuwan sun lalace.
No. Eh, da nan. Gaskiya ne.
Arewa gabaki ɗaya ta tsinci kanta a wani hali, musamman akan abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi harka ta ilimi, abin da ya shafi fannuka da yawa waɗanda tsari ne za su taimaki matashi ya kai ga gaci.
Gaskiya ne. Sosai, sosai.
Mai girma comrade, kana da fahimta da kuma gogewa a abubuwa da yawa.
No. No.
Ya kake kallon rayuwar matashi a yankin da tsaro bai wadata ba? Bayan haka, yaya kake kallon hoɓɓasan tunanin matashi a yankin da ilimi bai zauna da gindinsa ba har yanzu?
No. Gaskiya abin tausayi ne kuma abin tsoro ne ga matasa na wannan yankin. Saboda abin da yake faruwa shine matashin arewacin Najeriya ya kiɗime ina ta shiga daji. Amma abin takaicin bai ma san cewa dajin ke shiga ba, ballantana ya tunanin juyowa.
Subhanallah.
Shine abin takaicin. Da ma ya san cewa nan daji ke ta dannawa, ba ya tunanin juyowa, to da sai a tunanin cewa zai dawo.
Eh, iya sauya.
To shine shiga dajin shine misali, ɗauki misali yanzu, misali matasa na kudu, ya za ka gan sun tashi abu ko yan disas in ka duba za ka cewa
Yan sas ƙwarai.
Wannan ya nuna cewa matasan su kansu haɗe yake.
Kwarai.
Tun da suka fara abu a social media suka fara abu
Burinsu sai da ya cika.
Sai da suka haɗa kansu, abin
Ya zama
ya zama duk duniya ta ɗauka.
Kwarai.
Wanda da 'yan arewa sun shiga cikin wannan dama sai wani labarin ake. To saboda me?
Su suna da ilimi, sannan kuma suna da wayewa. Amma mu kullum an danne mu haka. Yanzu misali, ɗauki misali yanzu. A kudu na taɓa zuwa 1999 Ekiti.
Ekiti.
A ba Ekiti ba kai. Abu nan wannan a cikin Enugu aka cire jazz ya take wannan Ebonyi Abakaliki. Da ko ni Inyamur Mike zai aure ya gayyace ni, muka je bikin nasa 1999. A kwana na 9 Ebonyi, na je wani ƙauye ana ce masa Ezi, a nan aka yi ɗaurin auren. Na je na sauka Ebonyi Hotel, na kwana, da safe ya zo ya ɗauke na mota don muka tafi da shi ƙauyensa. Bacin mun je ƙauyen sai ya kai ni wajen ƙanin babansa. Ya gabatar da ni a falonsa muna hira. Sai ya ce da Allah zai je meeting. A yi masa afuwa. Sai matarsa ce a mutum ya zo ba kotun daga wani gari. Ka kula da wannan meeting ɗin mana. Sai ya ce a ce ai wannan community ɗin nasu tun kakanninsu suke kula da, suke tafiya da ƙungiyoyi, suke tafiya da wannan ƙungiyar tasu. Duk yaron da yake a ƙauyen babansa ya mutu ko kuma an samu wata matsala da iyayensu ba su da ƙarfi, za a zauna a duba a ga me ya kamata a yi masa, sai a ɗau nauyin karatunsa. Idan kuma a'a karatun ne ba zai ba, sai a ce ai wane ina Port Harcourt ko wane ina Kano, ina Kaduna, ai me yake yi? Ai ina ce yana harkar sai da labule, a ina ce yana harkar sai da kaza. Sai a masa tura masa yaro ɗaya. Saboda haka suna Yawwa, amma ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya, abin da ya sa kuma ba shi ne kana da miliyan 1000 a gidanka, ɗanka ne kawai za ka ɗauke shi a makaranta, a mota da direba ya kai shi karatu ya dawo.
da mugun haɗin kai. amma baka tunanin ɗan uwanka Wallahi tallahi. Ƙwarai kuwa. Ɗan ba ruwanka.
‘Ya'yan makwabta suna ta wasa ba makaranta. Ba ma wai a dama wanda ba iyayen suka mutu marayu, wannan ba ta su ake ba, ka ma san da su ba unguwar.
Ba ma Kwata-kwata tunani
A'a, ga wani ma yana abin da zai ci ya gagare shi, ka ɗau nauyinsa ka ce ya je karatu, ba za ka yi ba. Saboda me? Kai naka shine naka. Shine wannan abin da ya samu ka koma baya arewacin Najeriya. Su suna tsaya tsayin daga duk talaucin mutum ɗansa sai ya yi karatu.
Iyaye da suka zama kwata-kwata tunaninsu baya kan matashi, musamman masu
Yawwa, ko iyaye ko community na unguwa dan mu yanzu yanzu ina muke ba da makarantu community yanzu?
Babu.
Ka je kudu kai ta ganin su.
Subhanallah.
Yaro ya je ya yi karatu, an ce masa dole ba to saboda haka idan an ce masa dole sai ka ɗau nauyin yaro wani kaza, shi ma yara kaza sun je sun yi karatu, ko ka ba su jari ko sun yi sana'a, ai kaga dole su samu ci gaba a rayuwa. Amma ka ce kai da kai naka sai naka, to dole al'umma su kuma baya kaga cewa su can sun fi mu saboda tsarin da suka ɗauka rayuwa da yadda za su kula da mutanensu ba irin mu ba ne. Mu ya kamata a ce mun yi haka.
Comrade, a ƙarshe me fatan ka ga matashin arewa?
Na'am. To fata na ga matasa arewa shine su tashi tsaye tsayin daka, su daina jin tsoro. Duk wani mataki na ɗaukaka da wani mutum ya je za su iya, ba sai sun miƙe. Kuma har yanzu na faɗa tunaninsu ba irin da wayannan ba ne. Idan matashi ya samu dama zai kawo gyara a Najeriya. Saboda haka kullum ina kiran su su tashi su miƙe su yi ƙoƙari yadda za su yi, amma wallahi wayannan mutanen ba su gyara Najeriya Ba su da niyya.
Ba su ma da niyya.
Kwaɓa za a yi ta yi, duk wanda ka baka sannan hauka zai ta yi, shirme za su yi ta yi, ƙwaƙwalwarsu ta toshe, tunaninsu ma ba yau san ba su da wani tunani, tunaninsu kawai su saci kuɗi su tara kuɗi ita a duniya. Saboda haka ina fata matasa su tashi tsaye, su miƙe, su jajirce da kan unguwa, ƙauyukansu da gurarensu na yadda za su waye mutane kai, dama ta zo kansu, su zanto su ne suke riƙe da ragama ta shugabanci a Najeriya, za ka ci gaba.
A masu kallonmu da kuma sauraronmu, shirin Makomar Matashi a yau Salam TV Najeriya ta gabatar muku, wanda a wannan makon muka karɓi bakuncin Comrade Mahmud Isa Kuki, wanda ɗan gwagwarmaya ne, bayan haka masani a mataki na tallafa matasa musamman da shawarwari don gobensu ta zama kyakkyawa, musamman a yanayi ko rayuwar da muka tsinci kai a ciki, musamman a ainihin wato harkar da ta kusan karkata ga sha'anin iko na zamani, siyasa. Ni Muhammad Salisu Imam Birin na jara gamar shirin Wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu zuwa mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri na matasa, na Makomar Matashi. Comrade, a taƙaice a yi sallama da masu sauraro.
To, assalamu da ƙarshe ina miƙa godiya ta ga wannan gidan talabijin mai albarka, Salam TV. A hakika na yi murna kuma abin ya burge ni sosai. Na zo na ga ashe dai matasan za su miƙe, domin gidan TV na duk matasa ne. Har suka da wannan tunanin suka ga su tsara wannan abu. Saboda haka alhamdulillah, a raina ina jin cewa matasa za su yi wani abu a Najeriya.
Allah ka taimake mu.
Saboda haka Allah ya taimaki gidan TV nan da albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Amin.
Allah kuma ya ɗaga darajarsa fiye da haka. Allah ya sa duk duniya a ji shi nan gaba. Kuma da gaske suke ba wasa suke ba. Za su ba da mamaki nan gaba, za a ga shirye-shiryensu, za kuma ga abin da zai faru. Ina yi musu fata alkhairi da dukkan 'yan uwan masu sauraron masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har gobe dai naku Muhammad Salisu Imam Durum ke muku sallama a shirinmu na Makomar Matasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.